Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Babu wanda ya ƙara ko tari a cikin su sai Mami Nali da ke cin apple ɗinta, wanda tun ɗazu ta ciro shi daga cikin fridge saboda ya yi sanyi sosai, dama shi ya sa ta ajiye shi a gefe don ya huce. Yanzu kam da ya rage sanyin, hankali kwance ta ɗauki abinta tana yankawa da 'yar ƙaramar wuƙa tana ci. Kamar mata manta da mutane a cikin falon. Gyaran murya yayi yana mai ƙara gyara zamansa kafin ya mai da kallonsa akan Tima. Ya ce, abin da kike buƙatar yi kenan dama shi yasa kika nace sai na kawo ki? Shiru ta yi babu amsa, don sai lokacin da ta sha ruwan nan hankalinta ya dawo jikinta, sanin ta tuno da gargaɗin da aka yi mata cewa kar ta takale shi balantana saɓani ya shiga tsakaninsu. Don haka sai ta yi ƙasa da kanta cikin sassanya murya tana ƙoƙarin ɓoye ɓacin ran da ta ce, ka yi min afuwa baban boy, sharrin shaiɗan ne, hakan ba zai kuma faruwa ba. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗin furucin nata, amma sai ya dake bai nuna hakan ba ko a fuskarsa. Ita ko mutuniyar duk da ba wai kai tsaye take kallonta ba, amma ƙasa-ƙasa take faman aika mata da harara. Jin da ta yi ta ce ai sharrin shaiɗan ne. Hakan ya sa ita ma cikin ƙasa da murya sosai ta ce, ai ke ce shaiɗaniyar mai shigo wa mutane gida babu sallama. Gefen Minal ya maida dubansa ya ce, ke kuma haka aka koya miki karɓar baƙi? Kin yi baƙuwa ko ruwa baki iya bata ba. Kun ƙare da faɗa, bayan kuma ita ɗin ba tsararki ba ce, ko baki ga ita ɗin ta girme ki ba. Da ƙyar ta ɗaga fararen idanuwanta ta yamutsa fuska tana mai toro baki ta ce, to ai ko a musulunce babu inda aka ce baƙo ya shigo gidan mutane babu sallama, balle kuma gidan matan aure. Kuma fa har mara tarbiyya ta kira ni, bayan kuma ai abin da yayi ka ni ma shine yayi ni. Idan tarbiyya ne, ita da take babba ai a wajen ta zan gani har in ɗauka, amma ta shigo gida kamar wata fasto bayan ko gidan arna ana nokin. Ta ƙarasa faɗa tana mai da kanta gefe. To na ji bata kyauta ba, ta shigo gida babu sallama, amma kuma ita ma ɗin ai gidanta ne nan ɗin ko tunda ai gidan mijinta ne. Ba zato ba tsammani ya ji ta bashi amsa da cewa a'a, gidanta kam yana Legas. Nan kam tuni ya amsa sunan gidan Minal tun ranar da aka ɗaura aure aka kawo ni cikinsa. Idan kuma mutum yana tantama zai iya fita daga waje ko yaro ya samu yana iya tara ya tambaye shi cewar gidan wane ne nan ɗin don ya tabbatar. Kuma ba ma wannan ba. Tsayin shekaru gidan nan ai kowa ya tabbatar ba a ajiye kowace mace a cikin gidan nan ba sai yanzu. Me yasa tun wancan zamanin bata dawo gidan ta zauna ba? Sai yanzu ne za a ce min gidan mijinta ne. Nan gidan mijin Aminatu ne, can kuma inda take shine gidan mijinta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dama yarinyar nan haka take ko ko yanzu ne ta dawo haka? Ya tambayi kansa. Sai dai kuma babu wanda zai bashi amsar tambayoyin da take yi masa. Ita ko Tima yanda kuka san wata gunki haka ta koma, domin dai za ta iya cewa a nan ɗin da take zaune iya zuciyarta ne kaɗai yake bugawa, amma hatta da jinin jikinta ba ta jin yana zagawa a cikin jijiyoyinta. Lallai ta yi sake da yawa, da har wata ke kiran sunan mijinta da sunan nata, a kuma gaban idonta tana raye tun bata mutu ba. Don haka da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, ba ki da labarin cewa shi gidan mijin da kike ikirarin naki, shi mijin auren cushe aka yi masa da ke, ma'ana dai auren dole? Fatima, sarki ya kira sunanta a ƙoƙarinsa na ya dakatar da ita. Kar ka ce komai, ka bari in faɗa mata ta san matsayinta, cewar ba santa kake yi ba. Ka aure ta ne kawai don ka yi wa iyayenka biyayya. Abin ya daki Minal ƙwarai da gaske, amma ta danne idan ba ta son ta nuna gazawarta tun yanzu. Ai ba mijinki ne aka yi wa auren dolan ba, face ni da nake da ƙananan shekaru, amma aka naka samun rayuwata wajen haɗa ni da tsoho. Don ko babu komai shi tsoho tunda ya samu sabon jinin da ya san zai yi tafiyar dogon zango da ita, ai dama ba zai ƙi karɓa ba. Ni kuwa fa, bari in miki tuni akan maganar ɗazu da kike cewa ba ni da tarbiyya. To ki sani, tarbiyyar da na samu ne yasa har na iya daure zuciyata na amshi tayin auren tsohon mijinki. Dan in ba dan biyayya ba, ke ma kin san babu yanda za a yi na kare da auren tsoho. Kalli ni da kyau fa ki gani. Ta faɗi hakan a yayin da ta miƙe tsaye tana tako ɗaya-ɗaya, sannan ta ƙara juyowa ta ba da wasu takun. Ya kika gani? Ai ni Aminatu kowa ya gani ya san tafi ƙarfin yaro sai dai babban yaro. Hakan ne ma ya bani ƙwarin gwiwa na ji zan iya zama da mijinki. Don haka ki koma can inda kika fito ki sa ido ki sha kallon yanda zan wanke shi ya koma daidai da ni. Kuma bari in faɗa miki, ita sutura in kin ga tayi saurin tsufa, wanki da guga ne ba su wadace ta ba. Komawa kujerar ta tashi ta yi bayan ta gama karkaɗa jikinta ta mai da kafafuwanta ta ɗora ɗaya kan ɗaya. Da kallo sarki yake ta bin yarinyar, mamaki yana neman sumar da shi a zaune.
Ashe dama haka yarinyar nan take? Sai da sarki yayi da gaske sannan suka nutsu da habaice-habaicen da suke jifan junansu da shi. Tashi mu je in mai da ke masaukinki. No, ni a nan zan kwana. Ta faɗa tana miƙewa zuwa inda matakalar benen da ke cikin falon yake da nufin haurawa sama. Wane gidan? Ba dai gidan nan ba, cewar Minal ita ma tana miƙewar. Au, baki ji me na gaya miki ba? Yau a gidan mijina zan kwana. Tima, me yasa kike yin haka ne wai? Ok, bari in faɗa miki wani abu. Ki sani duk sanda zaki zo garin nan baki da masauki a gidan nan. Kamar yadda ita ma idan ta je inda kike ba ta da masauki a naki gidan. Na riga da na yanke hukunci, don haka ki wuce mu tafi. Sororo ta tsaya tana kallon sa. Ku ji min wani sabo fa da sarki yake furtawa. Wannan ma ai zunubin ganganci ne wallahi. Wai gidan da ya gina domin ta ne zai ce ba ta da masauki a cikinsa, ko dai mutumin nan ya fara korawa ne ba ta da labari. Kai, anya kuwa ko dai asiri aka yi masa? Eh, gaskiya fa sai dai asiri. Ai dama an ce in dai asiri ne 'yan Zaria kam sai dai a bar su. A babu yanda ta iya haka yayi mata jagora uwa wata raƙuma, haka ta bi shi a baya suka bar gidan, ba don ranta ya so hakan ba. Wallahi dan dai dare yayi ne a lokacin, amma da babu abin da zai sa ta ƙara kwana a Zaria. Sai dai ita ɗin babu mafi ƙololuwar abin da take tsoro irin tafiyar dare, balle kuma a nan da ba garinta ba. Bayan fitarsu daga gidan, komawa Minal ta yi ta zauna tana jiran tsammani, don a zatanta zai raka matarsa zuwa mota ne ita kuma ya dawo ya zane mata jiki. Sai tashin motarsu kawai ta jiyo sun bar gidan. Daga murya ta yi ta ƙwara wa su Milat da suka kulle kansa a ɗaki kira. Ku dallacen ku fito, ya wuce fa. Ɗaya bayan ɗaya haka suka buɗe ƙofar ɗakin suka fito. Ke Minal, amma dai wallahi kina da ƙarfin hali da har kika iya tsayawa a gaban matar nan. Tana faɗa kina ba ta amsa, inda ta yi miki duka fa, Maryam ta faɗa hakan. Tabɗijan, duka? Lallai ma, oke, so kike in zauna kamar wata kujera ta zo ta haye kaina ta zauna? Ai in tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, shi ma jakin ba zai ji kunyar kayar da shi ba. Kunga, ni dai ku tashi mu tafi, gaskiya kar ya dawo ya tadda mu ya ce muna zuga masa mata. Aisha ta faɗa wanda duk cikin su ta ɗan fisa hankali. To sannu uwar iya, Minal ta faɗa a yayin da ta miƙe ta je ta murza wa ƙofar falon makulli ta kulle, sannan ta cusa makullin a cikin rigarta. Sai in ga ta ƙofar da za ku bi ku tafi ko, wallahi babu gidan uban da za ku je, muna nan da ku. Ta faɗa hakan a yayin da take shirin hayewa sama. Haka suka dinga roƙonta akan ta yi wa girman Allah ta zo ta buɗe musu ƙofar su kama gabansu, amma ta yi hayewarta sama ta ba banza ajiyarsu. Ko da ta shiga ɗakin da take kwana ma kulle shi ta yi don kar su dame ta. Bayan wasu kwanaki, zuwan da sarki ya yi gidan nan a wancan ranar bai canja komai ba, domin dai tun fitar da ya yi da matarsa bai ƙara komawa ba. Can ya lalace wajen matarsa suka yi sulhu. Kafin su wuce Kaduna tare a washegarin ranar, daga can ne ita kuma ta wuce Lagos, shi kuma sai washegari ya dawo. Bayan tafiyar Tima dole gidan ya dawo ya kwana, sai dai kuma hakan babu abin da ya canja, domin dai kowa harkar gabansa yake yi, shi yana sashensa, in ba ya ga dama ba ne har gari ya waye rana ta faɗi daga ita har shi babu wanda zai ga wani. Shi bai nemi inda take ba, ita kuma dama ba shi ba ne a gabanta. Damuwar ta ɗaya shine Allah ya nuna mata fitowar result ɗinsu lafiya, don wallahi dai ta fara gajiya da zaman gidan nan, gashi babu damar ta fita. Dan momi dai ta gargaɗe ta akan cewa kar ta yarda ta ganta a gida. Sauƙin ta ma lokaci bayan lokaci uwar gida takan turo ƙanan sarkin ko ita da kanta ta zo ta duba ta. Malam ma ya zo gidan sau ɗaya ya duba ya take, abin da bai taɓa yi wa sauran yaran gidan ba kenan, wato zuwa ɗakunan aurensu. Hutun auren da sarki ya ɗauka ya ƙare, don haka tuni ya tattara ya koma bakin aikinsa, duk da ba wata uwa yake tsinana wa Minal ɗin ba, amma dai ta ji kewar rashin zaman nasa a gida, domin yanzu ba kasafai take samun baƙi kamar da ba. Su tuni suka koma garuruwansu, su Milat ma yanzu ba kullum suke shigowa ba. Sai gidan ya zamana daga ita sai masu gadin da ke bakin gate, sai dai idan ta yi kallo ta gaji ta ɗauko kujera ta dawo da shi ƙofar falon ta zauna, tana kallon masu gadin da ke kaiwa da komowa, ko kuma ta koma sama ta zauna a balkoni ɗinta. Ta can ne takan iya ganin kai da kawowar jama'ar unguwar da ke zirga-zirga. Ba ta da matsala da komai a yanzu, domin dai komai an tanadar mata, kuma shi kansa sarkin bai bar garin nan ba sai da ya sauke mata wasu 'yan kuɗaɗe ko za ta buƙaci wani abin. Ga saƙon abubuwan ci na sha'awa da ake mata daga gidajen biyu, domin dai har gobe in dai malam ya dawo daga tafiya kamar yadda ya saba zai ba da tsarabar ta a kawo mata.
A watanta na uku da aurenta ta roƙi sarki ya barta ta koma islamiyyarsu wanda dama a cikin unguwar yake, sannan shi ma ganin yadda take rayuwa a cikin gidan ita kaɗai yasa ya sauƙaƙa mata wajen bata umarnin fita zuwa wani wajen idan baya gari. A duk lokacin da hakan ta kama, don ta ɗauke wa kanta kewa, don ya san wani abin na iya tasowa a sanda za ta neme shi a waya kuma ba lallai ne ta same shi ba. Abin mamaki kuma a cikin watannin nan ko sau ɗaya ba ta yi irin ciwon marar nan da take yi mai tsanani ba. Ko da period ɗin zai zo, kaɗan-kaɗan ciwon yake yi mata ba tare da ya takura mata kamar lokutan baya ba. Rayuwa na tafiya cike da tarin nasarori ta kowane ɓangare. Gefen Minal dai a yanzu kan ba ta da wani damuwa, tuni ta cire komai a zuciyarta ta ci gaba da harkokinta. Sarki yakan yi ƙoƙari ya zo ya ganta duk bayan wani lokaci gudun shiga haƙi, sai dai fa babu wani ci gaba da aka samu ta fannin auratayya. Idan ya zo dai zai kira ta ya ji ko tana buƙatar wani abun, idan akwai za ta faɗa masa, idan babu kuma idan ya tashi komawa zai bata kuɗaɗe ta riƙe a hannunta, a haka suke zaman nasu. Bata ƙara jin ɗoriyar kishiyarta ba, balle ta damu kanta, don haka gaba ɗaya ma wallahi mantawa take tana da wata kishiya. To mijin ma har yanzu bai amsa sunan miji ba, balle kuma wata aba ita kishiya. Jarrabawarsu duka biyun sun fito cike da tarin nasarori, kamar kuma yadda malam ya yi alkawari shi da kansa ya kira sarki ya faɗa masa cewar Aminatu za ta koma makaranta. Bai ja da batun ba domin dai a cewarsa ba shi da hujjar yin hakan, sai ma fatan alkhairi da ya yi. Ya so a ce shi ne ya ɗauki nauyin karatun nata domin a cewarsa haƙƙin hakan a wuyansa ya rataya a yanzu, sai dai san malam ya ƙi bashi wannan damar. Aminatu da Maryam da Jamila sun fara karatu cike da karsashi domin dai malam ya yi abin da ya saba na bawa kowa mamaki wajen gwangwaje diyar tasa da sabuwar mota domin zirga-zirgar zuwa makaranta. Babu ɓata lokaci kam ya Sa'id ya shige gaba wajen koya mata motar har zuwa sanda ya tabbatar da ƙwarewarta. Kuma alhamdulillah burinta na farko ya cika na ganin kanta a matakin gaba da sakandare, wanda shi take kallo a matsayin tsanin da zai kai ta ga cika sauran burukan nata. Kamar yadda suke tafiya sakandare su su uku, wannan karan ma haka suke yi ita da aminan nata su Milat, waɗanda babu abin da ya canja a ƙawancensu sai ma abin da ya yi gaba. Rayuwa na tafiya a 360, abubuwa na ta faruwa. A cikin shekarar farko bilin ya Sa'id ta samu karuwar ɗa namiji. Watanni kaɗan baya ita ma Rahina ta haihu, wanda su Minal sun je har Kaduna sai da suka kwana sannan suka dawo. Ba a jima sosai ba ita ma Sa'adatu ta haifo nata jaririyar. Wannan karuwar da aka samu shi ya fara karkato da hankalin dangi akan zaman auren Minal da Sarki. Domin dai har wasu sun fara yaɗa cewar Momi ce take bawa Minal maganin hana ɗaukar ciki saboda kar ya yanke mata karatunta a yanzu. Sai gashi babu damar Minal ta yi koda ciwon kai ne, sai kowa ya fara sa ran ko ciki ne, ita kam ko a jikinta. A fannin uwar gida kam ita da kanta ta sha zuwa ta amso taimako ta kawo Minal ɗin, domin su abin da suka ɗauka shine ƙila ciwon mararta ne yasa har yanzu bata ɗauki cikin ba. Ita dai Momi bata taɓa zaunar da Minal don ta ji yaya take tafiyar da zaman aurenta ba, domin tsayin lokacin nan dai ita ma Minal ɗin bata taɓa kawo ƙarar sarki da sunan ya mata wani abun ba, ko da ta tambaye ta ya take, amsar kullum shine ina lafiya. Kai da ganin yadda ta ƙara mulmulewa ma gaɓoɓinta suka ƙara buɗewa ba sai ka tambaya ba, ka san ba ta da matsala sai wacce ba a rasa ba. Domin dai ta ƙara cikar kyau da girman jiki, ga kuma gogewa da ta ƙara samu ta fannin mu'amala da jama'a da ma yanda za ta kula da kanta. A yanzu kam dai ita kanta ta san ba ta da matsalar komai sai na karatun da ta sa a gaba, don miji dai zaman nasu kullum jiya yau ne. Ci gaban dai da za a ce an samu shine yanzu idan ya zo gari yana zama ya ci abincinta, idan ma bata haɗa masa ta kai masa ba yakan zo har sashen ta ya ci, sannan lokaci bayan lokaci ko baya gari yakan kira ta a waya ya ji ya lafiyar jikinta. Su Milat da suka san irin yadda auren nata ke tafiya sun sha zaunar da ita su yi mata huɗuba akan zuwa yanzu ya kamata ta watsar da komai ta rungumi mijinta, sai dai ita kuma ta ƙudiri aniyar cewa in har ba shi ne ya sauko daga ra'ayin kansa ya ga cewar ya dace su fuskanci rayuwar auren da kyau ba, to ita kan wallahi ba za ta taɓa kai masa kanta ba. Shi kuma a gefensa ba wai ƙin auren yake yi ba, kawai dai wani lalura yake fama da shi na rashin kuzari a duk lokacin da ya shigo garin, ba zai ji shi ya koma cikakken mai lafiya ba har sai ya bar garin Zaria. Shi kuma kwata-kwata bai ɗauki hakan da muhimmanci ba, balle har ya san matakin da zai ɗauka. Dan shi dama a yanda ya yanke wa kansa shine ba zai tabbatar da ita a matsayin matarsa ta aure ba har sai zuwa sanda ta kammala karatunta. Ya san zuwa lokacin ta yi girman da za ta iya da shi. Amma yanzu kam idan ya kasance da ita Allah ya sa rabon haihuwa yana kusa, ai gani yake kamar ya shiga haƙƙinta, to da me ma za ta ji da kulawa da buƙatunsa ko kwarainan cikin ko kuma karatun da take yi. Don haka yake ganin rashin lafiyar tasa ma normal ne.
Ita ko uwar gida Tima tun bayan komawarta hankalinta bai kwanta ba, har sai ta shiga ta fita ta yi kullun da aka tabbatar mata da cewa muddin sarki ya taka Zaria to fa zai zauna ne a matsayin mara lafiya. Shi da ƙara samun cikakkiyar lafiya kuwa sai ya bar garin na Zaria. Ita a yanda ta soma so ta yi a sakarwa da Minal ɗin zubar jini ko kuma warin jaɓa ko kuma a cusa mummunar tsanarta a cikin zuciyar sarki. Sai dai shi bokan nata ya tabbatar mata da cewa hakan ba zai samu ba, domin dai ba za su iya cimma yarinyar nan ba. Ta so ita kuma a cusa mata ƙiyayyar sarki ta ji cewar ba za ta iya rayuwa a ƙarƙashin inuwar auren da shi ba. Sai dai shi ma hakan bai samu ba. Alwashin da ta ci na cewar babu wacce za ta aurar mata miji ta zauna lafiya yasa ba dan taso ba ta yarda da shawarar bokan na cewa a sanya wa sarki rashin lafiya a duk lokacin da ya taka Zaria. Ai ko babu komai sai yana da lafiya ne sannan zai kasance da matar tasa ko? A can Tudun Wada gidan Hajiya kuwa, kasantuwar kwana biyu Hajiyar ba ta jin daɗi, hakan ya sa Minal ta yanke zuwa duba ta idan ta taso daga makaranta. Kamar koyaushe da gudu ta shigo unguwar, domin dai tunda ta ƙware a driving to fa san ba ta tuƙi a hankali, barin ma idan ta hau kan titin da ke da ƙarancin ababen hawa. Tunda ta doso ƙofar gidan bakinta ya gaza shiru har sai da ta furta abin da ke ranta. Na rantse da Allah dan dai ba zan iya azumin kafara na wanda yayi kisan kai ba ne, amma da take motar nan zan yi in je in haye kan waɗancan 'yan zaman kashe wando. Kai Minal, yanzu tsakaninki da Allah da babu wani hukunci akan wanda yayi kisan rai sai ki je ki haye kansu. Maryam da ke bayan motar ta tambaya tana dariya. Me zai hana? Har ma sai na nemi shawarar wata a cikin ku? Harara Mila ta banka mata tace, amma wallahi ba ki da mutunci ƙawata. Wato ke tunda kin yi aure kin shige daga ciki. Bari ki kashe min nawa mijin tun kafin mu yi aure ko? Eh, ai dole ki ce haka mana, tunda da saurayinki ake zaman majalisar kullum. Wai ba za ki yi masa wa'azi su daina zaman wajen nan ba? Maryam ta faɗa. Ina ruwanki, tunda dai ba akan ku suke zaune ba. Gaskiya ku shafa musu lafiya. Ai alhamdulillah ma tunda kowa ya san ba zaman banza suke yi ba. Tunda dukkanin su babu wanda ba shi da abin yi a cikin su. Dalla Maryam ƙyale ta, ai ba ta san laifin su kwata-kwata. Minal ta faɗa. Ta ce na ga alama kam. Ko da suka ƙarasa ƙofar gidan babu ɓata lokaci aka buɗe musu gate suka silala. Gidan na nan a yanda yake, sai ma abin da ya ƙaru na gyare-gyaren da ake masa a koda yaushe. Ku shiga zan biyo ku a baya, ina son ƙarewa fuskar future husband ɗina kallo da kyau ne. Kun san kwana biyu baya gari, cewar Milat. Mayya kawai ‘yar wahalar soyayya. Minal ta faɗa hakan cike da jin haushi, ta buɗe bayan motar ta ciro ledar kayan fruit ɗin da ta kawo Hajiya na dubiya. Ita dai Milat bata kula ta ba. Maryam ko jakarta kawai ta ɗauka ta yi gaba, don dama tun a makaranta take ce musu tana jin fitsari. Da sallama suka shiga falon na Hajjaji masifaffiya. Su biyu suka cimma ita da jikanta na hannun damanta suna zaune suna hirar yaushe gamo, domin dai shi ma a yanzu gaba ɗaya baya samun damar zama a Zaria kamar da, saboda tsabar son kuɗinsa yasa yau baya nan gobe baya can. Sallamar tasu ne yasa shi ɗago kai ya kai dubansa ƙofar shigowa, domin dai wannan muryar aiko a magagin mutuwa ya jiyo ta ya san kunnuwansa ba za su gaza gano masa mamallakiyar muryar ba. Ilai kuwa ita ɗin ce kamar yadda ya tsammata, yarinyar da ke neman ta ɗimauta masa rayuwa don gaba ɗaya a watannin baya kamar wani mai shafar aljanu haka ya nemi komawa. Ba damar ya ga mace da jallabiya sai yarinyar nan ta faɗo masa a rai. Yana ta jimamin wani hali take ciki a gidan mijin nata, amma ita jibe ta wallahi idan ba ƙarya idanuwansa suka yi masa ba, girma ya ga ta ƙara, babu alamun damuwa ko kaɗan a tare da ita. Shi yana nan kullum cikin jimami. Da ƙyar ya iya ƙwato idanuwansa daga kallon da yake binta da shi, yana korar shaiɗanin da ke zuciyarsa. Dan gaba ɗaya sai yake jin kamar ya dawwama yana kallonta ne, dan wani sanyi mai cike da nutsuwa ne ya ji yana lulluɓe shi. Wata irin razananniyar ajiyar zuciya ya sauke, wanda har sai da sautin fitarta ya sa Hajiya mai da dubanta gare shi. Kana lafiya kuwa? Hajiya ta tambaya. Ƙwarai kuwa lafiya ta ƙalau, ya bata amsa yana mai sosa ƙeyarsa da hannu. Har ya yunƙura da niyyar barin wajen kenan, Minal ta iso kujerar da yake zaune, kan kujerar ta zauna, ita kuma Maryam ta shige ciki, don sosai fitsarin da take ji ya matse ta. Ta ce, "Mai jama'a, barka da warhaka, yaushe a gari, ashe ka dawo." Sai kuma ta ce, "Oh, kar in manta, barka da arziki fa, ashe waccan cingam ɗin taka Nusaiba kuma lokaci yayi. Gaskiya na maka murna, ita kuma Allah ya bata zaman lafiya ya kuma sanya mata dangana, ya sa ƙarshen wahalarta akan soyayya kenan. Gaskiya dai na mata murna wallahi, gashi kuma an ce mijin da aka bata ɗin mai kuɗi ne, kuma sosai yake santa." Ni kuma na ce, "Oh, rashin sani ya fi dare duhu, don wallahi na tabbatar da ta san tsarin da Allah ya yi mata na samun wannan mijin, Da bata tsaya batun shekarun nan tana dakon jiran ka amshi soyayyar ta ba. Gaskiya sorry brother. Wannan dai ta samu ta sha da ƙyar. Saura ɗaya guzumar ita ma. Ina fatan Allah ya bata lafiya ta warke daga halin makwar da take ciki. Tunda ta fara surutun ta, bakinta kawai yake kallo, a zuciyarsa ko ayyanawa yake cewa lallai ashe dai ba gaskiya ba ne da ake cewa in aka yi wa mutum aure yana hankali, to gashi dai ya ga girman jikin ya ƙaru, amma fa hankalin har yanzu da sauransa. Ke, wai yaushe zaki san kin girma ne? An miki auren ma amma har yanzu kin kasa hankali. Dama mun yi da ke cewa zan aure ta ne, ko mun taɓa zama da ke na ce miki akwai wacce nake so a cikin su? Tashi a wajen nan kafin in kifar da ke mara kunya kawai. Zaro ido ta yi tana mai tashi daga hannun kujerar, ta ce Allah ya baka haƙuri, me yayi zafi har da zaka kifar da ni? Tab, ainihin yanzu mai kai hannu jikina to fa sai ya tabbatar wa da kansa cewar ya shirya kwanan gadroom. Oh, saboda kina auren soja ko? To tsaya ki gani, idan ya so idan na karya kin sai ya zo ya ɗaure ni. Ya faɗi hakan a yayin da ya miƙe ya kai mata cafka. Aiko babu shiri ta kwasa sai bayan Hajiya. Wai takwara kin zo duba ni ne koko kin zo tsokanar faɗa ne? To Hajiya laifi ne dan na taya shi murnar auren macen da ya nuna baya so bayan tsayin shekarun da ta ɗauka tana nace masa? Ai ni gani na yi abin a taya shi murna ne, kuma wallahi idan mutum bai yi hankali ba sai alhakin mata ya kama shi. Tsaki ya ja kawai ya ce, yarinya ki ji da kanki, ke da aka yi wa auren dole? Eh, irin auren dolen da aka yi min nima nake maka addu'ar a ɗauko wata 'yar daga ƙauye a haɗa ku sai ka ji yanda abin yake. Juyawa yayi da niyyar barin falon dan yarinyar nan fa ba zai zauna ta mai da shi mahaukaci ba. Sannan ta ce yawwa, turaren nan da kake ɗan ajiye min a ɗaki kwana biyu na duba ban gani ba, na ce ko ka manta ne kai? Ya faɗa da ƙarfi cike da mamakin ƙarfin halinta yana juyowa. Oke, wato ga mai kuɗin banza ko? Da mijinki da komai sai in ci gaba da siya miki turare kina fesawa saboda gani ɗan iskan da bai san zafin dukiyarsa ba. Kai yayanmu, haba dan Allah, menene a ciki? Kyautar turare dai kawai. Naga su waɗancan da suke zuwa maka kullum akalla abincin nawa kake siya musu bayan ba wani lada zaka samu ba. Ni kuwa aiko babu komai bayan ladan kyauta har ma da ladan zumunci zaka samu. Ni dai mu je dan Allah, ko gyaran ɗaki ka saka ni a yau zan yi maka shi da kyau in dai zaka bani turare. Yace Hajiya, ki fa ja ma yarinyar nan kunne wallahi, ko a ƙofar ɗaki na na ganta sai na zane ta dan kar ki ce ban mata wanin ba. Banza da shi Hajiya ta yi, ganin haka sai ya sa kai kawai ya fice daga ɗakin yana kwafa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.